أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق جميع العظيم. السلام عليكم ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka. Wato kamar yadda aka sani, ‘yan uwa musulmi, Alƙur'ani na cewa anna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun, suratul mu'minun. Inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun, suratul anbiya. Cewa bayan Alƙur'ani ya dawo mana dogon labari na annabawa, a ƙarshe surar ma surar annabawa, suratul mu'minun, a suratul Hajj, a suratul anbiya, surar annabawa mai aya 111, ya jero annabawa ya kawo mana, ya gaya mana irin gwagwarmayar da suka yi, a ƙarshe yadda Allah ya karɓe su ya sa su cikin rahamarsa. Da labari ya zo cikewa, ya cike da shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A ciki ya dubi annabawa da al'ummatansu, ya ce wannan al'umma ta ku guda ɗaya ce, kuma ni ne ubangijinku, ku bauta ni. Bayan ta sai suratul hajji, bayan ta sai suratul mu'minun. A suratul mu'minun ne ya sake maimaita wannan ibara cewa wa anna hazi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaquni, ku ji tsoro na. To wannan al'umma ta mutum musulmi, alhamdulillah, al'umma ɗaya ce. Allah mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya ne sallallahu alaihi wa sallam, littafin mu ɗaya ne alqur'ani, alƙiblan mu ɗaya ce, ita ce Ka'aba, watan azumin mu na Ramadana wata ɗaya ne, sallolin mu wato duka guda biyar muke yi a lokacin da alwaqtul muhaddad da muke sallan asubahi. In ka je duk duniya ko ina ka je, bayan fitowar alfijir na farko za mu yi sallah asubahi. Mukan yi azahar bayan zawal, ba wanda yake kafin zawal, har yau ba samu ba. Mukan yi la'asar ɗinmu bayan inuwa ta ninku sau biyu misali, magariba daidai lokacin faɗuwar rana, isha'i bayan shafaƙi ya ɓuya. Haka dai yanayin ibadunmu da sunayenmu da komai iri ɗaya. Al'ummar nan ta sha gwagwarmaya tun ran da aka aiko annabi da saƙo sallallahu alaihi wasallam, tun ran da ya ce Allah ya aiko ni, tun ran da ya karɓa ya fara isarwa, tun ran nan gwagwarmaya ya fara. Saƙon nan daman ba da sauƙi ya fara ba, cikin wahala da gwagwarmaya har aka yi abin da aka yi shekara 23 nan, cikin gwagwarmaya aka yi na risala. Kuma har ana cikin saƙon ma ba a daina samun ƙalubale ba. Amma duk da haka, wato shekara yau 1400 addinin nan da zai rushe da ya rushe tuntuni. Abin da ya ja hankali na anan shine, kwanan nan an sani akwai cikin 'yan uwa musulmi masu da'awan Ƙur'ani zalla wanda suke da'awar cewa ba su yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Suna cewa su Alƙur'ani kaɗai suka yarda da shi, amma su ba sa kafirta musulmai, ba sa kafirta wanda ya saba musu a ra'ayi, amma ba su yarda da hadisai ba gaba ɗaya. Kafin su an samu 'yan izala, 'yan salafiya, 'yan wahabiyya sun riga su bayyana. Su kuma sun kafirta 'yan ɗariƙu, sun ce kafirai ne, dodanni suke bautawa saboda shehanansu dodanni ne, suna shar'anta musu, kuma su suka ɗauka alloli in ji su. Sun kafirta 'yan shi'a, sun ce waɗannan su ma kafirai ne. Kai duk dai wanda ya saba musu a ra'ayi ba musulmi ba ne. Sannan aka samu sauran jama'an musulmin gari, aka samu masu tasawuf, Su kuma masu tasawuf ɗin uwa sufaye duk sun riga waɗannan bayyana, ma'ana sun riga 'yan salafiya bayyana da dai 'yan ƙur'ani wannan na zamani. Misali, tasawuf tun sahabbai su haraka sufiya ta fara tun sahabbai na nan, kuma da mubaraka na sahabbai, ma'ana da sa albarka na sahabbai, wannan harka ta fara cewa tun suna da rai abin ya fara a makamin zudu. Abin ya fara da zuhudu da gudun duniya da yawan ibadan nafila na taɗawa'a, azumummuka. Wannan tun ma annabi na da rai an samu sahabban da suke da wato karkata wajen tabattu, watsar da komai a kama Allah, da ninka ibada saboda samun kusaci. Hadisai da dama ingantattu a Bukhari da Muslim sun rawaito mana sahabban da suka ɗiba wa kansu ibadun da Allah bai wajabta musu ba, annabi bai wajabta ba. Bal ma annabi ya kira su ya ce ibadun nan fa sun yi ku rage. Annabi ke neman su rage, yayi suna ta ya Rasulullahi, wallahi za mu iya. Hadisin da ya fi shahara shine na Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yarda, wanda babban tuhuman da 'yan salafiya ko 'yan wahabiya suke 'yan sufa shine ƙari a ibada. Saboda su a wurinsu ibada aslud dini at-tawaqquf. Asalin abin da ake cewa addini, ka tsaya cak ka jira mai addini ya ce ai. Kuma ba da ya ce ai za ka rungumi kai ka shiga masallaci ka fara ba, wai ka tsaya inda kake ka jira zai turo ma mai koya ma yadda yake so a bauta mar. Kar ka matsa baya, kar ka matsa gaba, kar ka yo dama, kar ka yo hauni, ka tsaya cak, at-tawaqquf. Ka jira mai shar'antawa zai turo, kuma ya turo mai koyarwa, sai ya zama da farko sai da umarnin Allah ga yadda za a yi ibadar. Na biyu, ba kowa zai je kama yadda ya ga ya iya ba ne ko yadda yake so. Za a turo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura ƙafa ya fara, sai al'umma ita ma ta ɗora ƙafanta a inda annabi ya ɗaga. Ma'ana a samu abin da suke kira mutaba'atul rasul sallallahu alaihi wasallama. A jira annabin yayi, inda ya ɗaga ƙafa nan za a je. In annabi ya ɗaga ƙafa ya ɗora ta gaba, to daidai inda ya ajiye wurin za ka ajiye. In ka ɗaura dama da wurin, ka sauka hanya. In ka ɗaura hagu da wurin, ka sauka hanya. In ka ɗaura gaba da wurin, ba wanda ya aike ka. In ka yo baya da wurin, ka yi kusuri, baka kai ba. Shi ne ta'arifi na addini a wurinsu. Hujjansu bayan cewa shar'anta addini ake, Allah ne zai shar'anta, sannan kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Akan wannan suka tafi cewa duk wata ibada, duk yadda take da kyau, take da kawa, duk yadda ta birge, in ba an rautu annabi ya taɓa yin ta ba, to a wurin su wai an yi wa Allah shishigi, an wuce iyaka, an bauta wa Allah da abin da bai shar'anta ba. Ana ji? Kaga wannan za ta birge dukkan wanda bai tsaya yayi karatu ba, yana ganin a haka ne ba, in dai addinin nan yana da mai shi, kamata a saurara mai addini ya faɗi ya za a yi masa addininsa. Idan kuma shi ya faɗi yadda za a yi, to a saurara ya nuna mai koyarwa ya koyar da ga yadda yake so a bauta masa. In ko mai koyarwa ya koyar, to ba wani da zai zo daga baya ya ce ga yadda za a yi, dan koyarwa an kammala. Za su jawo al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan a matsayin aya. Aya ce ta Ma'ida. Ma'ida kuma tana cikin akhirul Qur'ani nuzulan. Za su jawo hadisin Ummu Aisha, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun.
Da na Abu Huraira, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abin da baya cikin wannan addini, a wannan addini na mutu, an maida mar. Duk wanda ya aikata aiki ba umarnin mu akai, to an maida mar aikinsa. So da suka gama wannan amsan da malaman tasawuf suka bayar cikin nutsuwa, inda debate ne na hankali, na ilimi, na nutsuwa, sai suka ce musu duk wannan nassoshi da kuka faɗa gaskiya ne, sun zo an rawaito, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo isar da addinin nan ya fa samu waɗanda suka karɓa suka yi zamani da shi. Wayanda suka karɓan nan, ana ganewa, wato akan wannan tasawur, at-tasawwur salafi ko at-tawajjuh ko ittijah as-salafi al-wahhabi, sai ya zama akan wannan falsafa tasu, duk wanda ya bauta wa Allah a abin da ba a rawaito annabi yayi ba, in ji su, to ba addini yayi ba, kuma ƙari yayi wa Allah da annabi, kuma an maida masa, kuma ba musulunci ba ne, komin kyan ibadar. A haka suka kafirta malaman tasawuf, suka kafirta ɗariƙunsu, suka ce sun maida shehanansu suna shar'anta addini, suna hujja da ayar cikin suratul Shura: am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin ko suna da Allah ke tambayan arnan Makka, shin ko suna da waɗansu alloli wayansu wanda suka haɗa wa Allah abokan tarayya, shuraka'u bi ma'ana shuraka'ullahi, a'udhu billah, waɗanda suke shar'anta musu a addini abin da Allah bai izini ba? So da suka gama wannan, ganin kaman shi kenan hujjoji sun tabbata kan mutasawwifa cewa sun kauce ko kuma sun ɓata, sai malaman tasawuf wajen ba da amsa akan wannan sai suka ce musu, to mun ji, addinin nan fa ba ku annabi ya tarar ba, sahabbai ne suka fara karɓa wurinsa. Me zai hana mu koma wajen sahabbai mu ga ya su suka fahimci addinin nan? Shin irin wannan fahimta da kuka yi marshi haka suka fahimta, cewa duk wata ibada in ba an rawaito annabi ya bauta wa Allah da ita ba, wannan ibadar kafirci ce, saboda mai ba ta da stamp daga fadar Allah, ba ta samu wato gabata daga aiki na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, shikenan ba ibada ba ce? Ko kuma a'a, dama ibada in dai ba rawaito annabi ya taɓa yin ta ba, to ta zama ƙari, ta zama waje da musulunci, sai an rawaito ta nassan annabi ya taɓa furta wannan ibadar kuma irin ta yayi haka ne? Mu koma cikin sunnar da ita ce wato take guiding mutane, ita ta koya mana ya annabi ya karɓi isar da saƙo, ya bauta wa Allah. Shin ƙirƙira a ibada, tunda kullum ƙoƙarin su kar a ƙirƙiro abin da Allah bai ce ba, kar a ƙirƙiro ibadar da Allah bai shar'anta ba, kar a ƙirƙiro ta bautar da annabi bai bauta Allah da ita ba. Shin ƙirƙira a ibada, wani irin kallo sahabbai suke wa ƙirƙira a ibada? Su ma da irin wannan fahimta ta salafiya da shi suka fahimce shi? Abin tambaya nan cikin sauƙi shi ne, sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare fi gairi ma marra, wurare da dama, na farkon su yana daga ciki hadisin Bilal ibn Rabah cewa muttafaqun alaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Bilal ya tambaye shi ce, sami'tu daqqan alayka fil janna, na ji ƙaran takun takalminka guda biyu a aljanna a gabana. A wata riwa, hashfana alayka fil janna. Wace ibada ce kake yi wanda har ta sa na ji ƙaran takalminka a gabana a aljanna? Yanzu ne fa annabi ke tambayarsa. Ladar kawai annabi ya gani, falalar da aka yi Bilalu har ya ji ƙaran takalminsa ya gani, san ba haka kawai ba ne, akwai wata ibada. Yanzu yake so Bilalu ya gaya masa wace ibada ce.
Za mu jira mu ji wace ibada ce. Sai Bilal ya ce, wallahi ya Rasulullahi, ban san dalili ba, amma ni dai a ka'ida ta ban zama ba alwala. Sannan ko duk lokacin da na yi alwala sai na yi raka'a, duk lokacin da alwala ta warware zan je in sake alwala. In kuma wani alwalar nan da na yi zan tashi ne na fila raka'a biyu. Manzon rahama alaihi salatu wassalam ya ce masa, to da wannan ne ka ci gaba da yi. A nan abin tambaya, shin Allah ya shar'anta mana kar mu yadda mu zauna ba alwala? Bai shar'anta ba. La la a ce ya wajabta ko ma yana cikin mustahabbai kar ka, ba inda aka shar'anta aka ce lallai lallai mu riƙa zama ba alwala. Ba da inda aka shar'anta. Allah dai bai taɓa cewa kar a zauna ba alwala ba. Ne kenan. Kirkira ta biyu kuma, cewa duk lokacin da ya alwalarsa ya yi nafila raka'a biyu. Shi ma kaga wannan Allah bai sa ba, Allah bai umurni ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umurni ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gabata a aikinsa cewa rashin zama ba alwala dole ba ne, babu shi, ba dole ba ne. Ba inda ya gabata cewa dole a zauna, kar a zauna ba alwala sunna ce ta ma'aiki, ba inda aka rawaito. Amma gashi wannan aikin ne yasa aka ji ƙaran takalmin Bilalu a aljanna. Bilalu bai ce wa sahabbai wajibi ne su yi ba, bai ce musu ba, shi dai yana yi, Allah kuma ya karɓa. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya karɓa ne sannan yana tambayan wani aiki. A nan wani yana cewa eh to ai Bilalu ya riga ya kawo ibadar, Annabi ya tambayi har ya mata stamp. To kar ku manta ba, kafin ma Annabi ya kira shi ya masa magana sallallahu alaihi wasallama, har Allah ya karɓi aikin shi ya sa ma aka ji ƙaran takalminsa a aljanna. Da ba a karɓi aikin ba, da ba za ma a ji ƙaran takalmin nasa a aljanna ba. Da cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, to da ɗaya gidan za a ji, a'udhu billahi. Hasha Bilalan a ce an ji ƙaran takalminsa ba aljanna ba. Hashahu. Ana ganewa? To kaga kenan ya nuna kenan wato radiyallahu anhu ardahu Allah ya karɓi aikin saboda aikin tadawwa'a ne. Amma kaga aikin za a iya ce masa kirkiran ibada misali, tunda Allah bai umarni a yi ba, sahabbai ba su ce a yi, kuma bai zama laifi ba, har ma Allah ya karɓa ya bashi aljanna. Amma shi ma bai ce al'umma wajibi ne su yi ba, yadda masu ɗariƙu ba su ce ɗariƙun su wajibi ne kowa ya karɓa ba. Daman ka wajabta abin da Allah bai wajabta ba shine sabuwar ƙirƙira addini. Amma ba wanda zai iya ce maka a'a, shi ɗariƙarsa dole ka shiga, in baka shiga to wallahi ba kai ba rahama, babu. Ba taɓa waliyin da ya faɗi haka a waje masu ɗariƙu ba. Ya kamata mu fahimci wannan mabda'iyyan, mu fahimci haka min haisul mabda. Sannan na biyu, ga limamin nan na masallacin Quba wanda mamu suka kawo ƙaransa. Da farko shi in yi sallan asubahi kullum, in yi fatiha da sura sai ya ƙara ƙulhuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mamu suka ce masa, kai dakata, ba fa hannunka muka musulunta ba, mun daɗe muna ibada, sannan kuma a ibadan nan da muke yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu taɓa ganin ya ƙara ƙulhuwa bayan fatiha da sura ba, kai ina ka samu? Kaga mamu sun yi abin da ya kamata, suka tambaye shi ina ya samu. Wannan shine tambaya mai kyau, ba laifi ba ne, ba laifi a tambaya ina ya samu. Sai ya ce shi dai kawai yana son ƙulhuwa ne, ba a wani waje ya samu ba. Soyayyarsa da ƙulhuwa ba za ta iya bari fatiha da sura ya ko bai biya ta ba. In kun ga za ku bi ni haka ku bi ni, in ba za ku bi ni ba kuna iya sa wani ya ja ku sallah, amma ni ba zan canza ba. Shi kaga shi ma was very honest and frank. Sai suka ce to, suka kai ƙara wajen manzo ya Rasulullahi, Ga limamin da ka naɗa mana, mun ga yana mana ƙari bayan Fatiha da sura sai ya ƙara kulwa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ku rabu da shi, ya zama dan bid'a tunda ya ƙari a addini, man amila amalan laysa alayhi fa huwa raddun, man ahdatha bi anna zuwa fa huwa raddun. Bai ce haka bace, ku kira shi a bashi daman kare kansa. Manzon Allah kenan. To a tsarin da ake ba Iblis daman kare kai, ƙarshen la'anannu kenan. Iblis, Allah ya tambaye shi, ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka? Kana jin wannan tambayar da neman sani? Allah ne zai tambaya dan ya sani? A ba shi daman kare kai, yana da right to fair hearing, a ba shi dama a saurare shi. Yana tsinan nan ma a muƙaddari tsinan ne, amma lokacin ba tsine mar ba, dan a ba shi dama. Da wataƙila lokacin zai ce ai bayansa ne ya kage yasa bai sujjada ba, ko yana fama da basu ne, ko kuma shi bai ma san ma da shi ake yi ba, ya ji an ce mala'iku kuma ya ga shi ba mala'ika ba ne. Lil mala'ikati isjudu li Adam aka ce. Amma he was very honest with himself, sai ce duk ba waɗannan ƙareren ba ne. Qala ana khairun minhu, in ji shi a yadda shi ya yadda. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira limamin nan, ya tambaye shi, me yasa kake ƙara musu kulhuwa a bayan Fatiha da sura? Kaga da lokacin ma limamin sai ya razana, ce ya Rasulullah, da yau na tuba na daina. Sai shi ma was very honest, yace ya Rasulullahi, wallahi soyayya ta da kulhuwa ne yasa kullum ne Fatiha sura ba zan iya ruku ba sai na ƙara ta. To a gaya wa Annabi son kulhuwa wa alaihi unzilat? Shi fa kulhuwa ta sauko, shi aka sauko da kulhuwa, a gaya mar son ta, amma bai taɓa ƙara ta bayan Fatiha da sura ba. Yau ga sahabi na ƙarawa. Kaga yana cikin daman hujjojin masu Wahabiya, sai su ce to in son ibada da son alheri ne sa kuke wannan zikirori, kwa gaya wa Annabi son Allah, kwa ga Annabi son aikin alkhairi, tunda ba rawaito ba, ku me ya kai ku? To nan ma a gaya wa Annabi son kulhuwa. Amma ce soyayya sai ya sa ba zan iya dina ta sallah, sai ya ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. Soyayyanka da kulwan nan shi shigar da kai aljanna. Kaga yayi ta yin farillai, yayi ta yin sunnoni, ba a bashi da mana shi dan aljanna ba, sai da ya kirkiri wata ibada kirkirarriya, sannan ya samu tabbaci Annabi ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. Dan kan yana yin sunnoni da yawa, amma Annabi bai taɓa ce masa fi'luka kaza adkhalaka aljanna ba, sai ran da ya ni kirkiran sannan Annabi ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. Sannan kuma wayannan duka ba su kai na Abdullahi dan Amru dan As ba. Shi Abdullahi ba ƙari kawai ba kirkiran ibada ya ba, yana ma sa'in sani da ashari'ul hakim. Me shar'anta wannan yake cewa ga inda ya kamata zai ce wallahi Rasulullahi ni ya kasa zan ƙara. Ba a taɓa samun wanda ya bada fatawa ko sahabbai Abdullahi dan Amru ya bata saboda ya ja da ashari'ul hakim akan ibada, kan kirkirar wata ibada da Allah bai ce yayi ba, Annabi bai masa umarni ba. Me ibada? Abdullahi dan Amru dan As ya ɗauka wa kansa alƙawarin kullum sai ya sauke Qur'ani, kullum sai ya yi azumi har ya bar duniya ba zai bashi ba, kullum sai ya kwana sallah ba baccin dare, kuma ba shi ba iyalinsa har Allah ya karɓe shi. Ba ka ce nuzuri. Shikenan aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, alam ukhbar annaka tasumu ad-dahra wa la tafṭir wa taqumu al-layla wa la taftir wa taqra'u al-qur'ana kullahu? Qala bala ya rasulullah. Ashe ba kai aka bar labari kai alƙawarin kana azumin zamani ba shan ruwa ba, kuma kana ƙiyamun layli ba yankewa ba, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturu, sannan kullum sai ka biya Qur'ani. Lokacin an ce saukan Qur'ani, iya abin da ya sauka Annabi na da rai sallallahu alaihi wasallam, don Qur'ani bai gama sauka ba lokacin, mutuka Annabi da ransa wahayi bai kare ba, amma iya abin da ya sauka sai ya biya shi duka. Yace haka ne ya Rasulullahi. Yace ba za ka iya ba, ka alƙawari mutuwa ba za ka iya ba Abdullahi. Yace iqra'il qur'ana kulla shahr, Ka je ka riƙa sauka a wata ɗaya. Wannan ya kawo ya ba mutane fikra na yin juzu'i juzu'in Qur'ani daga wannan hadisi. Ka karanta Qur'ani a wata, ka kasa shi juzu'i 30 kenan ko? Sannan kuma ka je sun mina shahari salasata ayyam fa innal hasanata bi ashari amsalha. Ka je ka riƙa azumin kwana 3 a duk wata, saboda kowane aiki yana da lada 10. Kaga kana da lada 30, azumi 30 kenan. Ka je ka riƙa sallan dare wani lokaci, ka samu lokacin bacci, ka samu lokacin iyalanka. Inna li nafsika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan wa inna li zawjika alayka haqqan. Wancan hadisi na Salman al-Farisi da Abu Dardai, annabi da ya nuna masa sai ya ba da haƙƙi, kamar yadda wancan na Salman al-Farisi da Abu Dardai, abin da Salman ya ga Abu Dardai suka je ƙara, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskata Salman. Ana ji yan uwa? To sai ya ce ya Rasulullah, wallahi zan iya. Annabi ki ta ga inda zaka tsaya, ga abin da na shar'anta, ga abin da na tsaye da kai. Yace wallahi ya Rasulullah zan iya. Ashe gara yan ɗari kuma su ba su zauna da annabi yana ce musu ku tsaya a nan suka ce wallahi sai mun ɗora ba. Shi wannan sahabi annabi ke cewa ga inda za a tsaya, to wallahi wallahi sai na ɗora. Amma me annabi yayi? Yana murmushi. Manzon rahama ne ba. Yace ciniki ba suke albarka ba. Yana cewa zai ƙara, annabi ta yayi ya ce tunda ka matsa ka riƙa azumi duk mako guda biyu, ka sauke Qur'ani a mako duk juma'a. Lokacin an ce mako ba usbu'a ake cewa, kullu juma'a ce, duk mako kenan. Ana ji yan uwa? Sannan kuma ka riƙa samun bacci lokaci kana wannan. Yace wallahi rasulullahi ƙarfi nake ji, zan iya fiye da wannan. Da ya matsa annabi sai ya ce la'allaka tatulu bikal ayyam. Abdullahi kuruciya ke damun ka. Yanzu da kake jin ƙarfin jikin nan dan kana jin ka yaro ne, ta yi kai tsawon kwana. Shi kuma manzon Allah sallallahu tun da yake bai taɓa cewa la'alla bai faru ba. In ya ce la'alla to Allah ya karɓa, in ya ce watakila to ta tashi daga watakila ta zama tabbas. Don bayan wannan hiran sai da Abdullahi ya fi shekara 40 a rayu. Shi kuma mai tsira da aminci abin da ya rage masa a duniya lokacin bai wuce shekara 2 ba da yan watanni. Bayan wannan tattauna da ya ce masa kai kuma ya kai tsawon kwana yadda ya ƙara 40 da ɗoriya. Ana ji? Abdullahi dan Amr dan As sai da ya matsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to sum siyama Dawud fa innahu kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman ma. Ka riƙa azumin annabi Dawud. Bukhari ya kawo hadisin nan kitabu sawm, Muslim ya kawo shi a kitabu siyam, babin saumu Dawud. Ana ji? To ya kawo shi kuma wurare daban-daban ban da wuri. Cewa ka riƙa azumi irin na annabi Dawud, kai azumi yau gobe ka sha ruwa. Abdullahi ce fashaddatu ala nafsi fashuddida alayya. Na tsananta wa kaina sai aka tsananta mu. To da ya tsawon kwanan da annabi ke ji masa tsoron nan, sai da ya zama baya iya azumin sai dai yayi kwana 7 yana shan ruwa. Yana azumi makon guda kuma sai makon gobe sai ya azumi. Kaga yayi fashin kwana ɗaya ko? Da kansa yana ta ya laitani qabiltu rukhsata rasulillah. Ina ma na karɓi sauƙin da annabi ya bani. Yanzu ba dama in ajiye tunda na riga na yi alƙawari a gabansa. Kaga in an shiga ba a fita, ba a irin na yan Tijjaniya abin da muka fara ma muka ƙi dainawa kenan. Saboda ba mu samu annabi ba, amma mun karɓa wajen wakilansa. Mun yi alƙawari gaban wakilansa, shine muƙaddamai. Ba wanda ya ce dole sai ka karɓi wannan, amma mu namu fahimtan kenan da addini. Kuma yana da asali gashi nan a sunna. Waɗansu sun ɗaura kansu ibadun da Allah bai ce su yi ba, annabi bai ce ba, amma shari'a ta tabbatar da su akai. Har jayayya dai, ka je in ka ce sai annabi ne ya ce, to wannan annabin ya ce ga yana ta a'a, ashe ya nuna wancan fahimtar ba haka take. Dan da haka ne da suna Abdullahi. Ana jin wannan? To shine wannan kenan. To cewa kuma me yasa ya zama ɗariƙan wani in ibada ne dan me da sunan wani? Gaskiya ne.
Wannan ma tambaya ce mai kyau. Dan me ɗariƙar Tijjaniya? Kai zaka wata Allah, ina ruwanka da wani? Me ya kawo sunansa? Dan me ma sai a hannunsa za a karɓa? Ka je ka bautan ka mana kai kaɗai. Daidai yake fa idan na goge a iya karanta Arabiya, ka ce in je wa wuri Qur'ani da kaina in karanta, ba ruwana da malam wani, saboda bai fi ni iya ajiye kalma da kyau ba, bai fi ni fahimtar hukunce hukuncen Larabci ba da sauransu. Ƙur'anin da annabi ne zai karɓa wurin Allah, amma dan a gwada ƙa'idar sai da malam. Annabi ya fi ƙarfin malam, amma saboda a koya mana ƙa'ida sai aka sa Jibrilu a tsakani. Kullum shi ma sai ce a tani Jibrilu, Jibrilu ya zo min da wahayi ya ce kaza. Saboda wannan ƙa'idar ta zauna, duk girin gidishin ka ko kaiwa sai dai ka je gaban aran ma, ka karya kafa, ka tsuguna, a rubuta allo ka biya, sannan aran ma ce yayi kyau a je a wanke a rubuta na gaba. Saboda haka kalcan da haka Qur'ani ya fara, da haka aka kushe har wurin Allah. Ana gane wannan? To yau in zaka biya Qur'ani, dole ka faɗi sunan wanda ba Allah ba, ba annabinsa ba, ba sahabi ba, ka ce wurinsa aka karɓa. Ka ce qira'atu Nafi ko birwatu Warshin annafi, ka faɗi Nafi'ul Madani, ana ji? Ko ka faɗi Abdullahi ibn Kasir al-Makki, Nafi'ul Madani malamin kira na Madina, ka ji daga sunansa. Abdullahi ibn Kasir al-Makki ya rasu ya ta shekara 120. Nafi ya rasu 169 na Madina kenan. Malaman kira na Makka da Madina, malaman Hijaz kenan. Ana ji? Ko ka faɗi Abu Amr ibn al-Ala ko Abdullahi ibn Amir malamin Sham, ana ji ko? Ko ka faɗi Hamza Kisa'i, ko ka faɗi Hamza ibn Habib Az-Zayyat al-Kufi. Ban faɗi ma magabacin su ba, shine Asim ibn Abin Najud al-Kufi, shi ma malamin Hafsu kenan. Waɗannan malamai Nafi'ul Madani, Abdullahi ibn Kasir al-Makki, Asim ibn Abin Najud al-Kufi, Abu Amr ibn al-Ala, Abdullahi ibn Amir, Kisa'i, Hamza ibn Habib Az-Zayyat al-Kufi, su shi bakwai. Duk duniya ta yadda su ne halifofin manzon Allah sallallahu alaihi akan Qur'ani. Duk ƙira'ar da bata kai ba tasu ba, bata kai tasu inganci ba, su suke da jan biro a Qur'ani. Abinda suka zana suka ce Qur'ani, al'umma duk ta karɓa. Wanda suka soke suka ce sun yi ijma'i wannan ba Qur'ani ba ne, ba mai sallah da shi, ba mai darasu da shi, kuma ba annabi ba, ba kuma sahabi ba, ba sahabi cikin su ba. Wanda suka ga sahabbai ma ina iya gaya maka daga Asim ibn Abin Najud al-Kufi. Ana ji? Sai Abdullahi bin Kasir al-Makki ya ga Abdullahi dan Abbas ya yi karatu a a Makka. Ana ji? A cikin guda bakwan nan. To waɗanda dai ina jin da iya tuna a bakwan da suka ga sahabbai kenan. A ragowar uku in ka ce wannan Abu Ja'far, wato Yazid ibn al-Qaqa, malamin qira'a wanda ya fara koyar da Qur'ani tun hijira ta shekara 50, har sahabbai ya ja sallah a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam tare da almajirin su, bai ga annabi. Ana ce masa Yazid ibn al-Qaqa, an fi sanin sa da Abu Ja'far. Shine malami na takwas a qira'a, kuma a cikin guda bakwai ma wanda ya fi ingancin qira'a almajirin sa shine Nafi'ul Madani. Sai Kisa'i. A sorry, Abu Ja'far al-Makki, Abu Ja'far, sorry, wato Yazid ibn al-Qaqa al-Madani dan Madina. Sai Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami. Ana ji? Sai Khalaf al-Ashir. Ana ce masa al-Ashir don shine cikon na goma a kira a goma. Wayannan malaman su ne masu faɗa a ji abin da shafi Qur'ani. In sun namu ji nasu faɗa, dole a karɓa wurinsu. Da ka zo don hadisi ba za ka ji sunan ɗaya cikinsu ba. Malaman hadisi daban, kuma malaman hadisi ba ma haddata Qur'ani. Su ma waɗannan ɗin sun san hadisi, amma wani bai shiga aikin wani. Malaman hadisi kuma da an zo wanda ya fifice sai ka ce Imam Bukhari, Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira Ibn Bardizba al-Ju'fi maulahum. Ana ganewa? Wanda aka haife shi ɗan shekara 154, ya rasu 246, radiyallahu ta'ala. Sai ka ji Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi, sai ka ji Abu Dawud as-Sijistani, Sulaiman ibn al-Ash'ath, sai Muhammad ibn Saura at-Tirmidhi, sai Imam an-Nasa'i, sai Ibn Majah, sai su Abubakar al-Baihaqi. Ana ji? Su Dabarani, ka gane? Muhammad ibn Hibban al-Busti, ko da yake ana ji ko? Su Imamu Darimi, su haka dai waɗannan mazaje, Abu Yala Ibn Abi Dunya, Abu Yala, Bazzaru, Imamu Tabarani, Ma'ajim, Mujam Sagir da Awsat da Kabir, ko Abu Abdullahi An-Naisaburi Al-Hakim. Ana ji ko? Muhammad ibn Abdullah An-Naisaburi Al-Hakim, Sahibul Mustadrak ala Shaykhain. Irin waɗannan su mazajen su ne khalifofin Annabi kan sunnarsa, su ne hawiya ta sunnar Annabi da ta tattaro ta gaba ɗaya. Duk wani wanda zai shigo makarantar nan ɗalibin waɗannan ne. Allah ya karɓi aikin su, shi sa duniya ta ji su ko'ina. Da ka zo wajen koyon alwala, tsarki, wankan janaba, sallah, zakka, azumi, haji, aure, shika, gado, ciniki, wannan ba za a ci maka kira'an Nafi ruwayan Warshi ba, ba za a ce maka haddasa na haddasa na ba, ba za a sai a ce maka mazhabarwa Malikiya ko Shafi'iyya, Hanafiya ko Hanbaliya ko Zahiriya ko haka dai. Waɗannan malaman su ne khalifofi Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen haɗa Qur'ani da hadisi da su istinbadin hukunci. Dan an bar kowa ya ciro nasa hukuncin, to mummunan karo za a yi ta yi. Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yarda, a littafinsa na Tadribur Rawi ya kawo fiskoki guda 50 da zai sa kana ganin hadisi ingantacce amma baka yi saka aiki da shi ba. Dalili, ya yi kallon fiska da fiska da wani hadisi, kallon goshi da goshi. Ka san akwai karo na goshi da goshi, akwai karo na kafaɗa, ya koya goshi kafaɗan wani ya wuce. To na goshi da goshi ba an yi karo ɗin kowanne koma zai haka ne. To sun kalli goshi da goshi, in ka ce wannan eh, to wannan a'a ne. To me mafitanka? Farko tarihi za a nema. Da an gano wancan hadisin ya riga wannan, to na farkon ya zama mansuhi, na ƙarshen nasik. Wancan an soke hukuncinsa, wannan kuma hukunci ya kama. In ba a gano tarihi ba, ana ji yan uwa? Sai a bi mazaje masu riwaya, wanne ne manya suka rawaito, wanne ne ƙanana, wanne ne nan ne zaka ji malaman hadisi sun ce wannan ma'ruf, wannan munkar, wancan mahfuz, wannan shaz. Ilimi ne mai faɗi gashi nan. Sannan idan in ka bi hakan, to kowa zai ɗau hukuncinsa shi kaɗai. An ce a daka wa sunna wawa, kowa ya ɗau nasa hukuncin, to kowa zai ɗauko nasa hukunci shi kaɗansa, ya ce ni ma nawa gashi na Annabi ya faɗa. Amma malamai su tattara wannan a hakamu, tun da Annabi ba rana ɗaya isar ba, shekaru aka kwashe har 23. Wanne ne tsohon hukunci, wanne ne sabo na ƙarshe, kan wanne ake, kan wanne aka tashi? A da an taɓa yi ko gawa kai wa wanka, kai ma sai kai wanka a musulunci kafin kai sallah. An taɓa yi, wataƙila yawancin ku ba ku sani ba. Daga baya ne aka ce a'a, ba sai an yi wanka ba, inda an wanke hannu an yi alwala shi kenan. To akwai ire-iren wannan da yawa, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar wanda ta kafa shekara guda ne, daga baya aka rage wata 4 da kwana 10, ayoyin Bakara da na shekaran da wata 4 da kwana 10 duka. Wala zina tafona minkum wa yazuna azwajan wasiyatu lazam mata ila al-hawlin gari ikra, shekara guda. Wala zina tafona minkum yazuna azwajan yatarabbasa anfusina arba'ata ashhur wa ashirin, wata 4 da kwana 10. Kaga nuska. To wannan kenan. Dan haka waɗannan sai zama su ne suke kiyaye ahkam na addini da ƙa'idodi da dokoki. To idan ka zo wajen taskiyatun nafsi na wanke zuciya, Dan duk waɗannan kana iya su, zuciya ba ta da kyau. Tana da gilli, tana da hasada, tana da ciwon son duniya, ciwon son girma, ciwon son kaza, duk tana da wannan cututtukan. Dan an ga a musulunci wanda ya sallah bayan Annabi Muhammad munafiki ne. Su ne munafikan Madina. To in dai wahayi ya sauka a gabansa Annabi ya biya, bai hana shi zama munafiki, me ciwon ka ci mun zuciya. To sai ya zama akwai makarantar gyaran zuciya na tazkiyatun nafs, wanda suka fara da makami na zuhudu, daga nan aka wuce aka je ayyuka na gyaran zuciya na ibadu, na mukhalafatul hawa da sauransu. To wannan kuma ba za a ce maka kira'ar waye ba. Ana ganewa? Dan taqiruna salatakum jamba salati wa qira'atukum jamba qira'atin, da qira'a tana gyara zuciya, wancan da aka ce sun in mun ga tilawan su ma sai mun rena tamu, ai da sun fi kwaken zuciya. In mun ga sallan sai mun rena tamu, ai da sun fi kowa. Ba za a ce maka haddasa nawa ne ba na gyaran zuciya. Ba za a ce maka alwala na yadda za ka yi sujudu sahwi ba ko wankan janaba. Malaman tasawuf za a haɗa ka da su. Sai a ce ba za a ce ɗariƙar wa. Misali mu muna Tijjaniya, ƴan uwanmu suna Ƙadiriya, wani suna Shazaliya, duk ba dole, wanda ya ga zai iya ne. Lokutan taɗawwa can da sahabbai suka ɗiba, mu ma shi muka ɗauka, yadda Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya ɗiba, har Annabi na ce masa yayyawa, ya ce zai iya. Bilalu ba wanda ya shar'anta masa kar ya zauna ba alwala, shi ya ɗaura wa kansa, ya ce ba zai taɓa zama ba alwala ba, kuma ya alwala sai na fila. Muna jira a ce hukunci za a yi mar, sai aka ce an ma ji karan takalminsa aljanna maimakon hukunta shi, tunda kirkira a ibada ake magana. To wannan kenan. Abun mamaki, duk wannan da in ya fito ba zai bada mamaki ba, amma sai muka ji masu tuhuman masu tasawuf da kirkira a ibada, su kuma ga suna da kirkira a aƙida, ba fa ibada ba. Cewa duk kayi lalarka in ka musulunta, akwai wasu wato usul, al-usul thalatha, in baka san su ba duk hailalanka kai kafiri. Sai ka fahimci wato tauhidin rububiyya, sai ka fahimci tauhidul uluhiyya, sai ka fahimci tauhidul asma'i was sifat. In baka fahimce su ba, to duk hailalanka a banza kai. In ka san ɗaya baka san ɗaya ba, kai kafiri. Aka in ka duba Qur'ani iya daga bakar hannasu ba ga wannan kashe-kashen ba. In ka duba sunnar Annabi sallallahu, baka ta inda Annabi ya kasa tauhidi wannan gida uku ba, kuma ya lizimta sai al'umma sun sani. In ba sani ba, ba zai musu kimin su zama musulmai ba. Ina ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu a Makka? Ina man kana akhiru kalami la ilaha illa dakhala aljanna? Ina cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah tun daga zuciyarsa har bakinsa? Ina hadisin Usama da ya kashe, zai sare wani kafiri da yace la ilaha illallah, Annabi ce aka talta ba da an kala la ilaha illallah? Wa ya biya masa tauhidul rububiyya filin yaki kan a sare shi? Wa ya biya masa uluhiyya? Wa ya biya masa asma wa sifat? Amma kuma Annabi ya karɓe shi, har ana shirin hukunta tsohon sahabi akan ya kashe kafiri mai la ilaha illallah guda ɗaya, musulunta da ita. To yan uwa, ba kwa ji muna la ilaha illallah ne? Ku da kanku na kira mu yan la ilaha, ba kwa ji ne? Kullum muna yin ta a wazifa. Shin yanzu za ku yarda su Abuja da ake waɗansu muƙaddamai ne, su ma suna ba da wuridi ne, sahabbai suka same su? In dai har abin da muke yi kafirci ne, ai ya kamata mu yi kama da kafiran farko. Kamata a ce su Abu Jahl ma zakirai da su Utbatun Rabi'a da sun tara muridai a gindin Ka'aba, banda zikiri da hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba abin da ake. Sahabbai suka ce, a ba haka bane, wannan shirka ne, ku zo akwai muku sunna. Da Abu Jahl ya yi hailalan da yan ɗariƙa suke, wallahi da yana aljanna. To ya za a yi kuma shi yana mushriki amma bai kama da mu? Abinda muke kullum shi ya tsana, amma yau ko muka zama gidanmu ɗaya mu da shi. Kamata a ba mu tarihin arnan farko don a ga sun yi kama da mu, a gansu su ma banda zikiri, maimakon su raya sunna, banda zikiri ba abinda suka ɗora almajiransu akai, su ta zikiri la ilaha illallah, ko suka sa su a gindin Ka'aba. Sahabbai ko suka suna ta ƙoƙarin shiryar da su, ba haka ake ba, hailalan nan ba ita ake, ku zo mu koya muku rububiyya da uluhiyya, da ku zo ku koyi sunna, ba hailala ba. Ya taɓa faɗin ta ko so ɗaya Abuja ne? Da ya faɗa da ya tsira. To mu ba ɗaya muke faɗi wa 300 kullum. Haba yan uwa, haba yan uwa, haba yan uwa.
Ku yi mana adalci, ku yi kanku adalci don Allah. Wallahi al'ummar mu tana cikin haɗari, tana buƙatar wani abin da ya fi wannan. Wallahi tana cikin haɗarin tashin hankali wanda da mu da ku dukkan mu target ne. Wallahi mai neman rayukan bai damu ma mu ɗan ɗariƙa ne ku ɗan salafiya ɗan izala ba, bai damu ɗan ƙur'aniyun ba su yarda da sunna ba, dukkan mu target ne. Zaman lafiyar mu, mafitan mu shine mu dawo mu yarje wa juna. Mabda'iyan duk mai kalmar shahadar nan musulmi ne, regardless of his affiliation, ko ɗan ƙur'aniyun ne, ko ɗan ɗariƙa ne, ko ɗan shi'a ne, ko ɗan menene, ko ɗan, in dai kalmar shahada a yadda musulmi ne, yana da zama a cikin itar na musulunci, shi ya zaɓi wace fiska ya ɗauka ba tare da ya kafirta ko ya zaɓi wani ba, ya tallata ɓangarensa, ya nuna jama muhimmanci a zuwa bi wannan katun, kar ya zagi wanda ya bi wanda ba na shi ba. Yanzu ko 'yan kasuwa fa ba sa buɗe shaguna a kasuwa, kowanne ce in ba na yi ta tsine wa shagunan gefe ba fa ba za fa a sayi kayana ba. In ina son ciniki dole sai na nuna su kayansu na jabu ne, ba mai kyau suke yi ba da sauransu. So ana ji? Sai ba yadda za a yi a ce 'yan kasuwa sun fi mu ethics, sun fi mu manners, sun fi mu adabu. Me ladubba? Yanzu Dangote ba zai buɗe a shashin commercial abin nan ɗinsa department ya yi ta zagin kayan BUA wajen yin ciniki ba. Ya ce jama'a kar ku yadda ku sayi na BUA saboda in kun sayi nasa kaza da kaza da kaza, taliyarsa ba mai kyan bace, ba zai faɗa ba. Shi ma BUA ba zai buɗe shago na a ɓangaren tallace-tallace ya ce don yana son ciniki ya ta sukan na Dangote ko na wani ɗan kasuwan ba. Ba sa yi saboda ethics. Ethics na business. Akwai adabu, akwai ladubba na kasuwanci. Za ka gansu ma suna gaisa suna tafawa. Abokan juna ba wani abu ba ne. So wannan ya nuna ‘yan uwa, wato bai kamata ‘yan kasuwa su fi masu da'awan malanta ladubba a mu'amala ba. Don Allah mu irin su waye? ‘Yan kasuwan da fa kasuwancinsu ba duka ne ma zallan na musulunci ba. Wani abun tukunne na jiran fatawa. Ban ce nasu ba daidai ba ne, daidai ne. Amma ba duka ne sai da aka bi malaman musulunci suka ba da fatawa a cikin dukkan tsarin kasuwancin da suke ba. Da yake ma tsarin musulunci ba tsarin takura ba ne. Wa halallahu bai'a wa harrama riba. Daga dai ya zama ba riba ba to kasuwanci sunan shi. Sannan a samu ka'idar la darar wa la dirar. Ba cuta ba cutarwa, shikenan. Akwai kasuwanci da musulunci ya ware ya haramta, irin su bai'ul najishi, bai'ul gharar da sauransu. Ana gane irin wannan? To, amma a ce yau ladubban 'yan kasuwa, to ai in ba mu fito muka fitar da mugun aƙidar su ba, bin su za a yi ta yi, a zuwa ƙibin namu na suna, wato in baka fito ka sassoki ka wato aikin na kusa da kai ba, kai ba za ka yi ciniki ba, kai ba za ka samu jami'a a addinin da yana zagin gumaka, a addinin da yake wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha aduwan, addinin da yasa dokan ba wai mai bautan gunki ba, gunkin ma kar a zaga, gunkin ma zai barka ka zagi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya barka ka la'anci Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, ka sa hoton Shehu Ɗahiru Bauchi kai ta zagi. Irin wannan addinin ko dai na daban ne, ba irin na annabin ba ne, ko wannan ayar an mata nuska ne? Aya ce mu kama ba ayar da ta mata nuska, babu. To wannan yana nuna mana kenan ashe idan ba mu dawo hayyacinmu ba za mu nemi kanmu wallahi wata ran mu rasa. Wallahi. Haɗurra kan musulmi da musulunci sai ƙaruwa suke, al'umma sai ɓaraka a ta ciki, sai ɓararrakewa take da zagin juna da kafirtawa da la'anta. Su kuma masu cewa Ƙur'ani zalla misali, ba zai yiwu a ce saboda kana so ka tallata aƙidanka na Ƙur'ani zalla, ka riƙa ɗauko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ɗaura su kan hukunci na hankali, ka ce wai dalilin hankalin ne yasa hadisan ba su inganta ba.
Yaushe hankali ya zama alƙali kan addinin musulunci? Har ka ce jama'a kuma ku duba a hankalinku. A ce wai an ce mutum in ya mutu da bashi annabi ba zai mar sallah ba. Sannan a waje guda kuma an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da akwai wani Bayahudi daga bayan ya rasu ya zo da silkensa ya ce ya karɓi bashin hatsi alkama mudu kaza, ya ban jinginan wannan silken, gashi na dawo da shi, aka biya shi hatsinsa ya dawo da silke. Sai kana cewa wai ko da dattijon ka ne aka ce ya rasu da bashi da akan mudu yan sha'ir ba a zagi dattijo ba. Annabi Muhammadu muke magana jama'a. Ba a misalta annabi da wani. Annabi jallayi ne, annabi jallayi ne, annabi jallayi ne. Shin daman da kuɗaɗe ake auna annabi da wadatar abin duniya? Akwai abin da in ka tattara duka gwalagwalai da kulu-kulu da komai mai tsada na duniya ya kai takalmin ƙasan da ya miƙe a ƙasan takalmin manzo Allah? Wallahi bai kai ba. Aqidar mu kenan har mu sadu da Allah da wannan aqidar. Bai kai ba. Ka tattara dukkan dukiyar duniya bai kai ƙasa da ya miƙe a ƙarƙashin takalmin manzon Allah ba. A cikin dukkan darussan rayuwa ba darasi mai wahala ga ɗan adam a ɗabbaka kamar ya rayu cikin babu, cikin rashi, ko ya rasu cikin bai da komai. Annabi malami ne, zai koyar da mu inda ta bayu ka rayu baka da shi, kana da sahabbai masu hali, shin za ka bi su da roƙo ne su kawo su kawo? A'a, in ta kama ko da jingina ka bayar abu don ka karɓi hatsi ka rufa iyalinka asiri maimakon bara da roƙo, to ko hakan ya kama ka rasu ma da bashin hatsin akwai sulkenka, to ya fi ma mutunci akan ka je kana roƙon jama'a. Shi ne darasin annabi. Ai banda malanta bai da ma'auni a duniya da zaka auna shi da shi. Komi na can ƙasa, bai kai ya aunu da annabi ba. Kuma idan ka zo kana ce a lokacin da ka faɗi haka jama'a su auna da hankali, a daidai lokacin ake tambayan ka da kace Qur'ani zallan nan kam hannun wa ka karɓe shi? Kai annabi ya ɗauko kofi ya miƙo ma hannu da hannu ce daga Allah? Dole hannun wani ka karɓa. Shi kuma hannun wa ya karɓo? Yau annabi barin sa duniya shekara 1400, ka gaya mana ina ka samu. Sai ka ce nan kuma an soki Qur'ani an ce bai inganta. A kai fa ka ɗaura hadisi kan hankali, kai kuma an ɗaura na kan hankali ka ce baka yadda ba. Hannun wa ka karɓo wannan kofi da ke hannun? Sai ya ce maka ai mu wan tambayan wannan ma zindiƙanci ne. Oho, to tambaya kan annabi ya rasul bashi ne bai zama zindiƙanci ba. Suwa suka rawaito Qur'ani? Ba za su taɓa yadda a tattauna wannan da su ba. Su gaya mana rawi wannan littafin kan wa ya karɓo shi daga annabi kai tsaye. Sai ya ce ai duka al'umma ce ta karɓa. Wace ce al'umma? Ya lissafo mana sunayen wanda suka rayu da annabi, sunan su al'umma. Tunda mu dai ba mu ba ne, ba kuma iyayenmu ba ne, ba kakanni kai tsaye ba ne, kakannin kakannin kakanni. So a lissafa mana yadda aka ce sunansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to da wane kuma wane, shi ma ɗayan wane, ɗaya wane, ɗaya wane, ɗaya wane, a kira mana su da sunayensu yadda shi ma yake da suna, a ce su ne suka karɓo saƙon nan, su kuma daga hannunsu su ma suka ba malam wane da malam wane da malam wane suka karɓo har hijira ta kai 1447. Don mu tabbatar da saƙon kai tsaye daga wurin sa yake, tunda ba shekaran jiya annabi miƙo littafin nan ba, ba jiya ya miƙo ba sallallahu alaihi wasallam, a shekara ne 1400. Mu so muke in mun tashi karɓa mu ji waye ya miƙo, ba littafin muke shakka ba, waye suka miƙo. A'a, ai Allah ne da kansa ya ce ya ɗauki nauyin kiyayewa ya kawo. A gaya mana, kai yanzu a hannun Allah ka karɓa kai tsaye ko bai? Ka rena mana hankali mana. Dole hannun malam wane ka karɓa.
Allahu akbar. Allah.
So don Allah, don annabi, yan uwa, mu nema wa kanmu lafiya. Ba zai yi a ce annabi an saukar masa da wahayi, an ce ka yadda ya yi bayanin wahayin nan ya isar a aikace kacin duk bayanin da a cikin Ƙur'anin suke. To a cikin Ƙur'ani kan ba maganar sa ba ne, na Allah ne. Shi nasa isarwa, wanne ne nasa a ciki? Duk abin da ke Ƙur'ani kan ba magana annabi a cikin, duk na Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda Allah ya ce annabi ya faɗa, to ya zama na Allah daga yanzu. To wanne ne annabi ya isar da shi? Sai ka ce a'a, zallan na Allah isar, bai ƙara bai rage ba. To wani irin rayuwa yayi? Duk babu. A ina ya samu ya rayu? Babu. Shekara nawa yayi? Duka babu. Suwaye matansa? Sunaye babu. Babu ne ya kawo littafin Allah? Suwa suka karɓo suka iso da shi? A babu su.
Bai wani ƙarin bayani ba, bai ba. To kai da aka ja ma baki ka fasara ba, kai ma bai kamata kai ƙarin bayani. Kai ma Allah ya baka ilimin da zaka mana ƙarin bayani, sai mai tsira da amince shi ba sai yayi ƙarin bayani ba. Na ɗauka abin da ya sar kawai zaka gaya mana. Kuma abin da ya nan ko da Hausa ka gaya mana kai ƙari, tunda shi ba da Hausa ya faɗar ba. Kai ya aka ka san ma'anarsa da Hausa kenan? To don Allah jama'a sama juna lafiya. Ba mun hana wani wai ce ga fahimtarsa ba, amma a kiyaye abubuwan da suke wato da alfarma. Ciki na farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ko wajen buga misali ake kiyaye mutunci da darajar da ɗaukakansa. Kuma a daina ɗaura nassoshin hadisi akan mizani na hankali da sunan hujja. Da in ana haka za a koya yara rena manzon Allah da yin misali da shi akai. Sai a ce yanzu kaman ku ne ba, baban ku ya rasu, dattijo aka ce ya rasu ya bar bashi, wai wai yan mududdukan hatsi, har ya bada jinginan mayafinsa. Don Allah ɗauko annabi ana misali da shi haka. Da fa mun an faɗi annabi salati kawai ake. Har yanzu kuma hakan muke, da an faɗi annabi salati muke, ba mu auna shi da kowa. Abin da ya fi girma ma bai kai auna shi da annabi. Wanda ya fi girma ma a tunaninka bai isa ba a auna shi da annabi. So don Allah, a halin da al'umma take ciki yanzu, wallahi lafiyanta da zaman lafiyanta da nutsuwanta da addininta ya fi komi muhimmanci. So don Allah al'umma, ko don abin da yake faruwa ɗin nan, mu dawo hayyacin mu, mu nema kanmu lafiya. Mu al'umman nan ba a taɓa ruguza mu da makami ba tun da Allah ya koma na annabi. Ba a taɓa cin mu da yaƙi da ƙarfin makami ba. Ba a taɓa ruguza mu ma da ƙwace gwamnatoci a hannunmu ba. Ba a taɓa ruguza mu da wai an fi mu dukiya da ƙarfi ba. Kai, ba a taɓa ruguza mu ko da an yi abin da ake iya ruguza mu da shi, a ruguza mana addinin mu shine a ruguza mu. Amma matukan ba wannan bane, matukan ba tunaninmu na addini aka jirkita, aka raba mu da musulunci, aka raba mu da koyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka raba mu da malaman mu da su ne jagororin mu ba, to wallahi ba a ce mu da yaƙi ba, wahala kawai ake.
Allah.
Kisa ma mu bai ruguza mu.
Allah.
Komi bai ruguza mu. Mu ne kawai al'ummar da an yi ittifaki ba abin da ke ruguza mu. Inda za mu ruguje da tuntuni an daina yayin mu a matsayin mu na musulmi. An taɓa cin dolar musulunci da yaƙi, aka ruguza ta daular Bagadaza ƙarƙashin sarakunan Banu Abbas. Wallahi aka yanka sarkin musulmi, sai da aka shekara 3 ko hajji ba zuwa. Dan ba sarkin musulmi ba, ma musulmi ba daula. Ba yanzu muna zuwa hajji ba ƙarƙashin dauloli da ba na musulunci ba, lokacin ko hajjin baka saka yi ba. Shekara 3 aka yi a jere. Ba a daina sallah ba, ba a daina azumi ba, a daina ibada ba. An tattara library na musulmi inda ya fi tarin littattafai a duniyar musulunci ba kamar Bagadaza. Haka aka zazzage libraries manya-manya masu tarihi wanda sun shekara sama da 500 ana talifi. Aka juye su a kogi, aka taka da aka wuce. Har sai da kogin Dijla ya zama baƙi ƙirin saboda tawada na littattafai. Akwai tafsiri ya kai mujalladi 1000 a wancan lokaci, amma haka aka jefa shi a ruwa. Mujalladi 1000, ko shafi shafi aka ce ka buɗe kar ka karanta. Kowane shafi buɗe ka kalle shi, kaga shine shafi na nawa, kaga awa nawa za ka yi kana buɗe mujalladi. Tsakaninka da Allah, ba shafi 1000 ba, mujalladi ne 1000, sifili dubu, 1000 volumes. Amma ba mu rushe ba. Saboda me? Saboda tushen yana nan lafiya lau. Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da malamanmu na gargari da suke koya mana da kuma koyarwar musulunci. Da haka don Allah a sama mana lafiya. Don Allah lokaci yayi da musulmi abinda kawai zai tambaya, kai musulmi ne? In ka ce sai rungume ka, dan uwana ne musulmi. Ko ka ce da Qur'ani zallan kai imani, to ba zan iya ce ma kafiri ba. Ko ka ce baka bi hadisi ba, ba zan iya ce ma kafiri, gaskiya ba zan iya ba, amma na san baka imani ba da wani ginshiki na addini. Amma kai tsayin kira kafiri ba zan iya ba, saboda haɗarin kafirtarwa. Ana gane wannan? Amma kuma haka bai ba da dama a zo a ruguza addinin mutane, domin kana cewa annabi bai da dama ya fassara abin da Allah ya kushi da shi, kaman ka ce ka karɓe mandate ɗin da Allah ya bashi. Ta ya za a yi saƙo wanda aka iko da saƙo ma bai iya cewa komai kan saƙon da sunan ƙarin bayani ba, kai ka samu daman ka ce?
Kaman ba ce wanda ya karɓi saƙon ya mana bayani ya fahimci saƙon. Ya ce a iya haruffan da ya faɗa aka isar mun kawai ne isar muku. Ya ka fahimta? A babu. Iya ni ma haka ne isar kawai. Ai magana ta ƙare tun Allah ya magana. To kai kuma ina ka samu kai ka ƙara bayani ko da Hausa? Ai sai dai ka bar mu kowa ya je koyi larabcin shi. Ba tafsiri, ka kowa ya je koyi larabcin shi, shi ma ya je wa wuri takardu ya biya ya fahimta. Dan me? Shi ka'idan saƙon ba ƙarin bayani. Wa ya karɓo saƙon? A ina aka haife shi? Su waye iyayensa? Duk fa babu fa. Dan Qur'ani bai faɗa ba. Su waye matansa? Su waye sahabbansa? Babu. Saƙo mai muhimmanci haka, amma wanda ya karɓi saƙon ba cikakkun labarai kan yadda ya rayu. Me ya ce, me ya aikata? A'a, bai yi maganan komai kan Qur'ani ya sare shiru, ko kuma sauran bayanan dai ba su da muhimmanci, ba su da alaka da saƙon. Dan ba kai suka ce bai magana ba. Ya rayu bai taɓa magana ba, dole ya yi magana. Ina maganan kace duk ƙarya ne, sunna ta ƙarya da ake rubutawa. Ina suka inganta? To ina shi Qur'ani ya inganta? Abinda zai ce ina Bukhari ya inganta, ya damu ce ina Qur'ani ya inganta. Dan dole da wanda suka rawaito. Dan mu a wannan zamani aka ga Allah ne ya ce yana ƙoƙari, yana da haƙƙin kiyayewa. Eh, mun ji Allah ya faɗa, amma in ji wane ne Allah ne ya faɗa? Tunda mu dai ba shi ya gaya mana ba, in ji annabi. To ina annabi mu gan shi ya gaya mana? A yau ya tafi shekara 1,100, to su waye ba su kawo mana? Ha, Allah ne ya ɗauki nauyin kawo wanci. To dama Allah na iya kawo, ai ba sai aiko annabi. Da Allah jama'a mu yi riƙe wa kanmu magana. A hadisai ka auna da hankali, da an zo Qur'ani ka ta wanda ya auna da hankali zindiki ne, to shi hadisan waye baka da wanka auna da hankali shi? So kada a mai da yan ɗariƙa wasu mutane da suke farga wai duk lokacin da ɗan ɗariƙa misali zai yi magana wajen kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ana so a blackmailing ɗin shi sai a ce shi ma ya koma ɓangaren yan izala, wato kare sunna Annabi shine izalanci. An yi wa Annabi adalci? Ana gane wannan? Wai abin da ake so da shi, kar ya kuskure kare wajen su sunna, an bar wa yan izala kawai. Tunda da Allah ya sa su suke kafirta mu, to an yafe musu sunnan su riƙe ta. In jiwa ba zai bar wani sunna Annabi? Koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka yi haƙuri wani. Ai ko yan Shi'a ba su yadda suka ce wasu haƙuri da sunna Annabi ba. Ta suke su da yan Shi'a ne, amma ita ga iya hadisan da suka rawaita suka yadda da su, ba su yadda da namu ba, amma suna da hadisai. Ai ba a haka ai. Ba za ka tara miliyan mutane yan Tijjani da amai da su wai su ba su da alaƙa da sunan ma'aiki ba, zai yi ba. Ko kuma personal attack, ku da kuke riƙe da shanan ku kuma da su kuma ka wannan tsohuwar magana ne. Kuma yan Izala su ce a wai ku da kuke bisa malaman ku a masallaci, mu kan tunda arna ne a wurin ku yan Wahabiya, ai ba ai wa arne wa'azi a ce yayi bid'a ko yayi kuskure. Yadda in Kirista ya binne fadansa a coci ba za ku masa wa'azi ku ce ya aikata abu mara kyau ba. Don Allah tunda mu ma arna ne irin su, ba sai kun ci mun binne shanan mu a masallaci ba. Shi arne ai bai gyaruwa ta haka. A fara musuluntar da shi tukunna. An mu mana faɗa wai don me muka yi shirka muka binne shi ba, tunda da mu sunan mu arna. Yanzu ai ta mana wa'azi har sai mun musulunta tukun. Ba ta binne shi ne a masallaci ake ba, ta mu musulunta ake. Yadda ƴan uwan, yadda sauran arnan, yadda ƴan Buda da masu bautan shanu ba a musu wa'azi don me suka kona gawansu. Ko an ta musu? To sai mu ne arnan gata wanda za a ce a mu sai a mana wa'azi a ce ga abin da an yi fa yadda mu arna ne wa, amma duk abin da muka yi sai an yi wa'azi kuma kai an kira wa'azi na ƙasa kai. Tun da farkon mutane kafirai ne, ƙoƙari za ku yi mu musulunta tukun, ku kuma ba mu kalmar shahada da za mu biya. Ka gani? Ai da an yanke hukunci mutum ba musulmi ba ne, ba a cewa ya aikata haramu, ya aikata bid'a. Ina ruwan kafiri da bid'a? Arne ne kuma dan bid'a, an taba haka? Akwai arne dan sunna ne? Su matsalan su daga mushrikai ne yan bid'a, akwai mushriki dan sunna kenan. Ka duba mun karatun nan. Ai dan je mushriki ba magana dan bid'a dan sunna. Sai a bar mu da shirkan mu, a yi ta ƙoƙari mu karɓi kalmar shahada tukunna. Kalmar shahada ita ce abincin mu, abin shan mu, ita muke biya safe da yamma, ita ta mai da mu zakirai, ita ta mai da mu yan zikiri. Amma kuma an taɓa ga arna zakirai, ga muwahhidai da ba sa zikiri, ba ruwansu da kalmar zikiri. Ai wannan ya isa abin mamaki a ƙarshen zamani. To da Allah da Annabi a samu al'umma lafiya, a zauna lafiya, a cire kalca na zage-zage. Yau da kana kunna social media kaga matashi ya tsura ashar, wallahi ba Bayarbe ba ne, ba Inyamuri ba ne, ba Igala ba ne, ba Idoma ba ne, ba Ibira ba ne, ba Tibi ba ne, ba Bakatafe ba ne, Bahaushe ne ko Bafulatani.
Kuma da sunan addini, a shararancin ma ya fi yawa kan mimbari. Hatta 'yan ƙwallon ƙafa, fans na Barcelona da na Real Madrid da na wane ne Manchester United da 'yan Manchester City da 'yan wayewa, ba ka ji suna a shari'an da ake a mimbari. In kana so ka ji zage-zage ka ƙoshi, ka kunna wa'azozi na Hausa, na wanda ake da Hausa sosai, za ka ji zagi iya ranka da ashariya irin na abin da sunan me, da sunan wa'azi, da sunan ud'u ila rabbika bil hikmati. Su fassarar hikima wurin su kenan ashar. Wal mau'izatil hasana, kunduma ashar yayi yawa shine wal mau'izatil hasana. Wajadilun billati hiya aswa, ba hiya ahsan ba, wanda yafi muni haka suka ɗauka. To ina za mu je da wannan al'umma? Me muke biya wa 'ya'yanmu ƙanana in sun tashi? Wannan shine culture, shine civilization ɗinmu, shine identity ɗinmu. Kowa ya san mu, ya san mu da wannan zage-zage. Yayi al'umma ta zama banda la'anan juna ba abinda ta iya. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'dan. Irin wannan fa ma hukumun nar Allah yake cewa. A'azana Allahu min al-la'ni wan nar. Allah ya kiyaye, Allah ya gyara mana, Allah ya sa kunnuwa su ji wata iya uznun wa'iya. Allah ya sa bilat Allah tazkiratan wata iya uznun wa'iya. Allah ya sa kunnuwa masu fahimta su fahimta. Ba mu da niyyar mu ba koya mana zagi ba, ba koya mana cin mutuncin kowa ba, ba koya mana ba. Abinda aka koya mana shine mu muna kishin ƴan uwanmu na kowane ɓangare na al'umma, na kowane ɓangare, cewa wanda ya fahimta fahimta, wanda bai fahimta ba, don Allah dai banda zagi, banda ashar, banda cin mutunci. Ya yi ta promoting nasa makarantar har inda gaske ne Allah zai taimake shi, amma kar ya dura zagi. Kamar yadda na faɗa, har ƴan kasuwan nan ba sa zagin juna wajen a sayi nasu kayan. Na ba da misali da Dangote da BUA, wataƙila saboda su aka fi sani. Na ce ba da za dan Dangote Group of Company za su yi promoting product ɗinsu, su yi ta sukan na BUA. Jama'a, in kun sayi na BUA kaza da it's unethical, ya saba ethics na kasuwanci. Ko BUA shi ya zagi na Dangote, ba su yi ba. Amma malamai kuma yanzu don karka je wancan masallacin ka zo na, sai na ta zagin wancan sannan don ku bari ka zo na, ko sai na tsage don ya zama ba wanda riƙe mai kyau, sai duk al'umma su tare mu. Ina za mu je da irin wannan simple ethics na 'yan kasuwa ma, na masu shaguna, amma malama addini ba su da shi, na zamantakewa mai mutunci, na girmama juna. Da Allah mu gyara. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Kuma an daddatsa al'ummar, an mai da ita kowane ɓangare. To wannan din hadarin sa ya isa. In ba dawa muka yi muka haɗe ba, tunda akwai wanda yake ganin mu gaba ɗaya a matsayin target wanda zai kai hari. Gaba ɗayan mu, yadda muka tsane juna nan, shi ya fi haka tsanan mu. Yadda Allah ke ga arna a lahira, yunaduna la maktullahi akbar min maktikum anfusakum yastudana ila al-iman fatakum. Ku sani duk yadda kuke juna, to Allah ya fi haka kin ku. Ana ji. To wannan irin musiba ne. Sai akwai annabi suka fi kin mu gaba ɗaya akan yadda mu muka ƙi juna. Kuma mu target ne a wurin su, ko ba su bar kowa ba in sun zo. Amma muna jiran sai sun gama da mu ne. Mun taɓa taro da irin wannan bangarori na shugabanci na ƙungiyar musulunci. Nace musu yanzu da za a ji a ce Sudan, da Allah ku daina kashe juna, ku dawo irin na musulmi arewacin Najeriya, ku koma ashar, zage-zage kawai ba kisa. Ka san su yanzu ba sa zagi, masu kisa ba sa zagi, dan sun wuce wajen zagi sun kai ga kisa kan sun girmi zagi. Sai a ce Allah yanzu Allah muku wata rahama, ana su ku dawo baya, ku dawo ku koma zage-zage ne. Wallahi ko zagin ba za su yi ba, dan su sun ga yaƙi, sun ga bai da kyau, sun ga kisa, sun san bai kyau. Ta ba mu me sun muka tunda muka ga wannan barna, as-sa'id man wa'iza bi ghairihi, tunda muka ga halin da suke ciki, ba sai mu yo baya ba, a daina zage-zagen nan, kar a gangara a je ga kisa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu lafiya, zauna lafiya da kwanciyar hankali, yasa ƴan uwa musulmi duk su fahimta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi wa sahbihi wa sallam.